Shahidan, mai shaida kenan, me ake nufi? Don uwa, yadda abin yake, hususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar alkiyama za a tara duka annabawa. Idan aka tara duka annabawa, sai a ce kowane annabi Allah zai tambaye shi, ka isar da aiken da muka tura ka isar? Sai annabin ya ce eh, na isar. Su kuma al'ummarsa zai ce ba a isar ba, ba a zo musu ba. Duk sai su Musa, sai su ce ba a zo musu ba, ba a zo ba. Kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala alƙalanci yake, baya yin shaida. Sai a ce da annabawa, to su waye shaida ku? Sai su ce al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ne shaida. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas. Haka nan muka sanya ku al'umma ce zababbiya dan ku zamo masu yi wa mutane shaida. Saboda haka sai a zo da mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce shin annabawa aiken da na tura su su isar wa al'ummar su sun isar? Sai mu ce eh, sun isar. Wayannan al'ummatai zai ce ya aka yi kuka sani bayan ba ku zamani da mu ba? Sai mu ce a'a, ai
Wa yake magana ne? Allah.
Ana ga da an ɗan yi haƙuri da rabo.
Rabon ne, rabon ne.
In an ɗan yi haƙuri da rabon mun ƙarasa, sai a ɗan ban lokaci sai a raba kowa ya iya
Ƙarasa wannan, ƙarasa wannan na hannunka kawai shikenan.
Saboda haka yan uwa, sai mu ce Allah ka turo mana manzanka, kai ka gaya mana haka, kai ka gaya mana cewar wa ila thamuda akhahum saliha, wa ila adin akhahum huda, wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Saboda haka sai mu yi wa annabawa shaida, Allah kuma ya karɓi shaidar. To da aka tashi sai a zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Shikenan sai a zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su annabawa mun musu shaida. Sai a ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka isar da aiken da aka tura ka ka isar? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, na isar. To shi kuma wa zai ma shaida? Mu ne aka aiko wa annabi ko mu mun wa al'umma shaida. Sannan mu an ce an aiko shi gunmu, manzo Allah ya ce eh. To mu ai in muka ce eh, ba za mu yi wa kanmu shaida ba, tunda mu za a ba da shaida a kanmu. Shi kuma Allah baya shaida. To shi manzo Allah wa zai ma shaida? An ce shi kuma do ana buƙatar kuma a yi shaida din, tunda duk annabawan baya an musu shaida. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa zai ma shaida? To idan Allah ya ce ya rasulullah alaihi salatu wasallam, ka isar da aiken da muka ce ka isar? Ya ce na isar. Sai Allah ya ce ka shaida? Ce na shaida. Shikenan, shine shahidan. Wannan hususiyar annabi ce, ba a da buƙatar a nemo wani ya masa shaida. Shi ne zai ce eh ya isar, kuma shi zai wa kansa shaida. Amma duka annabawan Allah ya masu shaida muke. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya shaida, ya ce ya shaida. Shahida wa mubashiran, mai faranta rai, mai bushara ga wanda ya bi Allah da samun aljanna, ko mai raba aljanna kamar gyada. Yadda kake wani wannan kake ba ka zai yi aljanna. Eh, alaihi salatu wasallam ce wani aljanna, wani aljanna, wani aljanna ta zauna a zama ɗaya kawai sai ya raba wa mutum 10 tuni yan aljanna ne. Magana ta ƙare. An ce masa wai akwai sahabi Sabitu bin Qais bin Shammasin, Allah ya ƙara mishi yadda, sai dai na zuwa majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe wai an saukar da ayat la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi. Shi ma bai iya magana a hankali ba, shi bai sirri yake da kai nan ko shi da ƙarfi yake, kai kuma ji kake yi da ƙarfi yake, amma shi nan abunsa sirri yake yi. So da haka bai iya magana a hankali ba. Bari ma dai har ya zamo khadibun nabi sallallahu alaihi, magana da yawun annabi sallallahu alaihi. Wato idan mutanen ƙauye sun zo za su imani, to al'adar Larabawa ta waƙa da wani abu na alfahari da waye, wai gashi musulunta aka zo yi, amma sai sun saka ɗaya daga cikinsu ya tashi ya faɗa a gaban annabi. Ba zai tashi kafin a karɓi musuluncin, sai ya tashi Mu 'yan ƙabila kaza ne, 'yan gari kaza ne, mu ne masu yin abu kaza, wani abu na bajinta su dai sai an faɗa a gaban Annabi. To idan manzo Allah ya tashi zai yi magana irin tasu ne, wane mutum? To sai a saka shi wannan Sabitu din, sai ya tashi ya magana a madadin Annabi. In ya tashi sai ya ce to ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza, to Annabi Muhammadu kenan, shine wanda Allah ya mishi kaza, shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. Ya faɗi girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ranar da aka saukar da lata babuwa ta kun ga daga murya ku sama da murya Annabi, har Allah ya ce in ba ku sani ba sai ya rusa aikin ku. To Sabitu sai ya daina zuwa, sai ya ce ai wannan ayat da ni ake, ya ce zai daina zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafaqqadu ahwal ashabi wa ya tafaqqadu ashabahu. Manzo Allah yana bibiyar me sahabbansa suke ciki, bai ga wani ba, bai ga wani ba, yaya? Sai yake tambayar Sa'ad bin Mu'ad, sayyidul Aus kenan, sai ya ce masa wai ina Sabitu, dama makocin sa ne, ina Sabitu bin Qais yake? Sai ya ce ai aka ce, sai shi Sa'ad ya ce ni dai ban san wani abu ba, inda da wata matsala ko rashin lafiya ko wani abu ni makocinsa ne zan ji, amma dai ya Rasulullahi alaihi salatu wasalam, in na koma gida zan bincika maka. Ya ce to, da ya koma ya je ya ce Sabitu yaya? Ya ce ina, ai ni dan wuta ne. Dan wuta me yasa? Ya ce baka ji ayar da aka saukar la tarfa wasu ta kun fawqa sautin nabi ba? Ni kuma ka san yadda murya ta take. To shi Sabitu dan aiken Annabi ne, shi kuma ai shi Sa'adu, shi kuma Sabitu ya ce shi dan wuta ne. Sa'adu bai da ta magana, sai ce to zan je in gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya ce ya Rasulullah, na je ya ce wai shi dan wuta ne. Manzo Allah ya ce kalla jannati, ce ba dan wuta ba ne, dan aljanna ne. Hadisi Muslim. Kan ya karasa bayani ya ce kalla, tsawa, ma'ana ya daina faɗar wannan, shi dan aljanna ne, an ba shi aljanna shikenan Sabitu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubashiran ne, sannan nadiran ne, mai gargaɗi ne ga barin shiga wuta, ya ce ka ai kaza wuta, ka ai kaza wuta, ka ai kaza wuta. Idan kuma ya ce wani dan wuta ne, to ko kiyama aka tashi ba mai tada zancen, sai haƙuri kur. Akwai wani sahabi, shi ma Musulmi ya ka cikin sayi, a an yi yaƙi, ya nuna bajinta a yaƙin sosai ƙwarai. To sai aka ce an kashe shi. Sahabbai sai suka zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna irga wanda suka yi shahada. Sai suka ce wane yayi shahada, wane yayi shahada, wane yayi shahada. Manzo Allah yana zaune yayi shiru. To kaga duk wanda aka ce yayi shahada manzo Allah yayi shiru, zanta aka yake. Da ba daidai wani zai ce a alaihi salatu wassalam, saboda ba a faɗan abin da ba haka ba a gaban sa yi shiru. To duk wanda suka ce yayi shahada, shirinsa kawai ta tabbatar yayi. Ana cewa wane ya shahada, wane ya shahada, wane ya shahada, kurum sai aka faɗi wani, aka ce wane ma ya shahada. Wannan jarumin da ya nuna bajinta a yaƙin sai ya ce kalla huwa fin nari. Subhanallahi, Allah kiyaye mu. Shine ma'anar da Shehu yake cewa mu kudin a ɗaya biyu munahu wa yusrahu, yana ba da baiwa da hagu da damansa da hagu. Domin Allah ya sa an ba mu da dama. Yau na hagun shine jalala irin wannan, ya ce wa da wuta, to shikenan, zai ce yana wuta. Allah mai ruwa ya ce sahabbai sai aka yi cinkun cinkun kai, ya ce sai da sahabbai suka kusa su yi kokonto. Wallahi sai da sahabbai, hatta kada sahabatu an yartabu, sai da sahabbai suka kusa su yi kokonto akan al'amarin. Wallahi dan Allah Tabaraka wa ta'ala yawa wanda suke zaune sabiqa, kawai sai aka zo aka ce ai bai mutu ba, bai mutu ba. Shikenan sai ɗaya cikin sahabbai sai maza ruga ya tashi. Yana tashi sai ya ce ni ko zan je in ga ya rayuwarsa za ta kasance. Yana zuwa sai ya je ya tarar da shi bai mutu ba, amma an masa ciwuka, an ji masa raunukan da ba zai moru ba. Kawai sai ya ga wai shi kamar shi jarumi, kamar shi jarumi, ashe dama shi yaƙin dan jarumta yake, ba wai dan wani kare musulunci ba, kawai dan ya gwada mutane shi jarumi ne. Ko an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yuqatilu hamiyatan, yuqatilu shaja'atan, yuqatilu riya'an, wanda yake yaki dan yajin hanci kare kabilarsa kenan, da wanda yake dan ya gwada sadaukantakarsa, da wanda yake dan ya nuna wa mutane. Ayyu zalika fi sabilillah, cikin wannan waye yake yi dan Allah?
Manzo Allah sai ce man qatala takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kaga shi wannan yana yi ne dan shaja'a. Kawai da ya tashi sai ya ɗau kansa, kawai ya dinga cikawa kansa, ya kashe kansa. Saboda shi kamar shi yara a ce sadauki an kashe shi a yaƙi, an masa wannan raunin, kawai ya kashe kansa. Aiko wannan sahabi da ya tafi ya je ya gaya za a yi, rugo ta gudu. Sahabbai suna gaban manzo da sallah, an yi jungun jungun. Yana zuwa ya ce, ya Rasulallah, wane da kace dan wuta ne, gayi can ya kashe kansa. Manzo Allah ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Eh, na shaida ba ni rasulullahi ne, ma'ana zancen da na ba da na ce dan wuta ne, gashi kun ga tabbaci. Sahabbai sannan aka samu waraka. Wannan ziran kenan. Sai Allah ya ce li tu'minu billahi. Kamar meye dalilin aiko annabi? Sannan don ku ba da gaskiya da Allah ne, wa rasuli, ku ba da gaskiya da manzo Allah. Dan kuma me? Kaga tauhidi, maudu'in Qur'ani na farko tauhidi. To bayan tauhidi me ake nema? Yace wato asiru, ku girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Azumhu juhudaka, ka girmama annabi iya iyawa kalanta kuna manuwa, ba za ka zama abin zargi ba. Kuma duk yadda ka girmamawa, duk yadda ka so annabi, duk yadda ka girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka kai sayyidina Abubakar ba, ba za ka kai Sayyidina Umar ba, ba za ka kai sahabbai ba. Sai haƙuri. Wayannan manyan auliya'u sun cire musu hula. Kaji shugaban yana a gada masa tuwar rufu neman fata, amma Shehu ya cire wa sahabbai hula. Ya ce Shehu Jami'a, Shehu ya ce sahabbai, ya ce in kana so ka gane bambancin mu da sahabbai a tsira, a wato a sabiƙa da rigaye, to kamar ka ɗairin kaɗaci ma'adabi bin mailati, inda Abdulwahid Nazifi, tafiyan mu da su kamar tafiyar jirwa ne da tafiyar tururuwa. Ka ce sahabbai kamar jirgin sama ne wajen sauri, mu kuma kamar tururuwa ne. Da Allah a haɗa ba haɗi. To Shehu Tijjani ce tazaran mu da sahabbai kenan. To shi kuma Shehu Ibrahim ya cire wa Shehu Tijjani hula, sai tsannani Khalifatu Tijjani, shi alfaharinsa da abinsa halifan Shehu Tijjani. To sahabban nan Allah ya ƙara musu yadda, su Allah ya kalla yake nuna musu cewar abin da ya kamata su yi na zaɓar su da ya su zama sahabban annabi sallallahu alaihi, wato hidimar da ya kamata su nuna da girmamawa da suka nuna ta yi kaɗan a haƙƙin wanda aka turo musu, ta yi kaɗan, ana neman su ƙara. Shi ne Suratul Tauba sai bayan Tabuka ta sauka, ko kuma mai Rahiqul Maktum yana cewa wasu ayoyinta sun sauka kafin Tabuka, wasu sun tafi sun sauka a hanya, wasu bayan an dawo. Shine abin da yadda Suratul Tauba ta sauka, bara'a kenan. Wasu dab da tafiyar, wasu a hanyar tafiyar zuwa da dawowa, wasu kuma bayan an dawo suka ƙarasa aka cika surar. Ala ayyi halin da yaka ce Suratul Tauba ta sauka ya rage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shekara 4 ko 3 da rage ba. Amma a Suratul Tauba ɗin nan sai muka ji Allah yana gaya wa sahabbai, la rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo da na kira ba. Ba a ce laqad ja'akum rasul ba, da an da ja'akum rasul da yake da sun san annabi ba a cikin ta ta'arifi ya zo da ta san annabi ba a yi sun ja'akum rasul, wani manzo ya zo muku. To yanzu duk wanda za su san ko haka mun zo mun shekara 7 Madina, ga 13 ga 7, shekara nawa? Shekara 20. Shekara 20 da muka yi da manzo Allah, Allah yana gaya musu ba su san annabi ba. Wani manzo ya zo muku, ana neman tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda misalin yake, kamar ɗanka ya gaishe da ƙaninka, sai ka ce mishi wani wane ne ba bai san shi ba ne, kai yana gaisuwar karaina wanda ya masa haka ne ko gaisuwar karaina wane ne gaisuwar karaina. To nan Allah yana gaya sahabbai manzo fa ya zo muku bayan shekarar su 20 da Allah ya zo min anfusikum, daga cikin ku, ma'ana Ana neman fa su ƙara abin da suke yi, su ƙara akan wanda suka yi a haƙƙin Annabi Muhammad. To in ana gaya wa sahabbai haka, to kuma ina ga mu? Kaga ashe duk abin da muke jihudin mutum ne. Da haka waccan aya da yake wato asru, ku girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine maudu'i na biyu Qur'ani, domin shi Allah ya halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma fa yadda lamarin yake sai ka rikice. Yanzu shehu yake gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-mahmud ne fika wa indaka, abin yabawa ne fika cikinka. Duk ya ma'ana yabawa Annabi yabawa Allah ne, domin shi abun Annabi ba komai sai Allah. An bayyana yabawa Annabi yabawa Allah ne, dan ba komai gun Annabi sai Allah. An gane? Ba komai gun Annabi sai Allah. To in ka yaba Annabi ka yaba wa Allah. Sai ce wa'in daga kai ma kuma yaba mai kake, yaba masa yaba maka ne, kuma kai ma yaba masa kake. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai, ka san yanzu idan za mu magana a gaban sarki, ai ba za ka ce masa ba, ka yi masa da lamiri na wato muhaɗabi mufradi, abokin zance mutum ɗaya. Ko yanzu zan yi magana ce ai kamar yanzu ɗazu da karo baka nan, ai an yi kaza an yi kaza, to ba wa sarki haka, sai dai lamirin jam'i. Shi kaɗai ne, amma kuma da lamirin jam'i za ka yi masa. Allah ya taimake ku, ko Allah ya taimake ka ake cewa.
Ya ne mutum.
Allah ya taimake ku, ranku ya daɗe, aikin da kuka yi babu shakka abu ne abin alfahari wajen al'umma, domin ku samun ku cikin al'umma haka ake yi saboda girmama. A ni na gani, ni gano ne ba jiyo ba, ba dai fada na taba zuwa ba, amma na taba halarta, na taba zuwa wani taro da mai martaba zai zo, marigayi, wata sauka. Na halarci principal zai gabatar da jawabi, an turo mishi wanda zai bibi jawabin ya biya a gaban sai. Ni na halarci daren, a gabana principal din yana biyawa, sai a ce nan kaza za ka ce, da nan ka ce kaza, kuma sannan duka layi guda kaza ka ce Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, sannan ka ci gaba da jawabi. In ka ci gaba kana yi kana yi, ka ce Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki, haka ake. Sannan duka inda ka sa lamirin mukaɗabi mufradi ka cire ka sa lamirin jami'i, ba a cewa sarki haka, ba a faɗarsa shi kaɗai dai ka ce ku, haka yake. To Allah ya wa annaba haka.
Sallallahu alaihi wasallam, ko fiye da haka.
Ya kira shi. Aka ga mu ne ƙasa da sarki ko? Dama haka ya kamata, shi na sama ne mu masa wannan. To ba shi Annabi bawon Allah ne, amma kuma Allah ya masa irin wannan abin da ake wa sarki. Ya ayyuhan nabiyyu, an ji kiran dama akwai girmama. Ya ayyuhan nabiyyu, sai ce kulli man fi aidikum, ba fi yadaika ba, bai masa lamirin mutum ɗaya. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan ƙasaitaccen annabi, kul liman fi aidikum, in ji Allah ya ce da annabi, ka gaya wanda suke hannunku ya Rasulullah, ba wanda suke hannunka ba, a wanda suke hannunku. Allah ya wa annabi haka. Maudu'i na fadanci da ake a fada yanzu, wannan zaman ina gaba a yin sa a fada, wannan ba a yi.
Wane mutum, wane mutum.
To in na irin wannan zaman a fada, ba bai zan ba, misali nake bayarwa. Idan na yi, waye zai gyara mun? Sarki ne zai ce gyara? Fada ne za su gyara ko? To irin wannan abun in an yi a fadar Annabi, wani abu da Allah bai yarda da shi ba, to Allah ne ba faɗi.
La ilaha illallah. Wane mutum.
Shi yake gyara. Sai dai ka ji gyara kintsi kurum daga fadar Allah, a daina kaza, a daina kaza a fadar Annabi. Bari in ba da misali. Na farko dai kiran sunan Annabi ma mu ɗauka Allah ne ya koya. Yaya ka kira a daina mai irin kaza, a dinga mai iri kaza. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Wato daidai da kiran Annabi sai da Allah ya koya. Ba kawai kowane sha yadda zaka kira shashi wane wane wane. Allah ya ce kar ku sanya kiran Annabi tsakanin ku haka. Kamar Allah yana cewa ku yi koyi da ni. Ai Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu a Qur'ani ba, sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddathiru, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhar rasulu.
Haka Allah yake cewa, amma baya cewa ya Muhammadu. To kar ku yi haka, kada ku sanya kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam zama tsakanin ku kamar yadda shashi zai kira shashi. Ana sahabbai suna cin abinci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan sai an yi sai a balle da hira, sai hira. To kuma manzo Allah baya son hiran nan, baya so, amma kuma yana jin nauyin ya ce da sahabbai su tashi, ba zai iya ba saboda jin nauyi. Sai a yi hira sai sun da suka yi suka tashi sannan, amma dai manzo Allah ba su, su kuma kullum suna yi, manzo Allah ya rabu da su. To kaga nan ai fada Annabi ce ko? To bari ku ji sarkin fada Annabi Allah zai yi magana. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'ami ghayra nadhirina inahu. Sai ce walakin idza du'itum fadkhulu. Idan an kira ku cin abinci gidan Annabi ku shigo ku ci. Fa idza da'imtum, daga yau daga yau sai yau, in ji Allah.
Fantashu.
Fa idza da'imtum, da kun ci abincin nan a gidan Annabi, fantashiru, a watsi. Wala musta'nisina da hadis, ka a farar da zance. Kamar sahabbai sun ce ya Ubangiji, da mun ci abincin nan muna zama mai hira, yanzu me yasa aka ce mu watsi? Kamar sun ce haka. Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya. Dalilin da yasa nace yanzu daga kun ci abinci ku watse, ci gaba da zaman ku da yin hiran nan Annabi baya so. Fa yastahayi minkum, amma ba yana jin kunya, yana jin kunya ya ce ku tashi. To shi Allah ba, wallahu la yastahayi min alhaq, Allah baya shayin faɗar gaskiya. Da haka daga yau da an ci a watsi, eh, daga an ci abinci kowa ya watsi. Wannan fadanci kenan. To yanzu Annabi ba bawan Allah ne, Allah kuma yake masa haka. To kai ya zaka gane? Yasa shi ya ce huwal abdu haqqa wal anamu abidu.
Wal alamu.
Eh, dan kana neman bawa original, Annabi Muhammadu. Shauran bayi duk photocopy ne, amma bawa original Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So da haka sai Allah yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa wanda sun wuce hankali. Na farko dai Allah ya yarda ya gan shi. Bishiyar nan Sidratul Muntaha ya jingina da ita, nan Baitul Ma'mur ya jingina, yana da kujera nan aka bashi, shine khairul bariyati. Duk abin da ake cewa talikai nan aka basu aka sha muke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ina ya tafi? Yace wasara ya shuqqul hutuba duna muzahimi wala kadimin illa tasanna lahu ritu.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ya zama yana keta shamakai ba mai matsatsa da shi. Da na fata dalla, manzo Allah ya kusanta, ya ƙara kusanta, amma ba babu duna kai shi jabarutu, mala'ikan da yake kula da jabarutu, halala ta asba'u da sifatu, shi kansa ya taƙaita gabarin riskar abin da yake wannan fage. To me ya faru? Fa sirrun sarali sirri bi sirri wahdahu fa ma thamma illa al-haqq wa sirru la hutu. Sirri ne yana su ga sirri ga sirri kadai, ba abin da ke tsanan ka sai gaskiya. Sirri kuma shine la hutu. To Allah yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lamari abin da bai wa wani bawansa ba ko kusa da haka. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yaye masa shamaki ya ga Allah, ya kuma mai rage? Babu abin da ya rage. Da haka maudu'in Qur'ani ambatan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah sai ya ce yana wa Annabi salati. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To an ƙara daraja nan kuma. Duk abin da ka sani Allah ya ce yana wa Annabi salati. Shine ko ubangijin Annabi, shine bawan, amma Allah ya ce yana masa salati kuma da siga ta mudari, wato baya dainawa kenan. Yanzu nan da muke maulidin nan Allah salati yake wa Annabi. Dan haka da ya gayyaci mu'minai su salati dan su samu daraja ne. Kar ka taba zato akwai wani sako da yanzu dai ya daina yawo. Akwai wani sako da ake yawo da shi, sai a ce wai ran Juma'a sai a lissafa a WhatsApp, sai a ce ka karanta Suratul Kahfi, ka yi me, ka yi me, a ƙarshe sai a ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana san yana sauraron salatin ka gare shi. Wai yana sauraron salatin ka, kai din banza, kar ka yi mana.
Allah ne yake masa ba. To kuma tunda Allah ne masa, me ake jira? Nawa kuma ake nema? An fahimta? Ba salatin wanda annabi yake jira. Ka yi salati ka samu falala, ka samu daraja, malam. Yauwa, Allah ya yi maka 10 in kai masa. Amma shi manzo Allah, tunda Allah ya masa, baya buƙatar salatin kowa. In ka yi kai abin zai wa amfani. In kai ɗaya ne, Allah zai ma 10. In kai 10 ya ma 100. Haka dai haka yi yadda za ka yi, Allah ya yi maka saboda kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka salati da Allah yake wa manzo Allah ya ishe shi. Da haka duk lokacin da aka ki rubuta Muhammadu Rasulullah, Suhail ibn Amr ya ce bai yadda a sa ba, an rubuta, ya ce sai dai a goge a sa Muhammadu dan Abdullahi. Sai na Ali ya ce shi ba zai iya goge Rasulullahi ba, manzo Allah ya goge. Da ya goge, Allah ya ce waƙa billahi shahida, sai ya ce Muhammadu Rasulullah. Shaidar Allah ta isa annabi. Annabi Allah ya shaida kai Rasulullahi ne. To ko kowa bai shaida ba, shaidar Allah ta isa. Daga ko kowa bai wa annabi salati ba, salatin da Allah yake wa annabi ya ishe shi. Da haka kakkaza ci wai salati da kake wai ƙara annabi kake a wani mutum. Allah ya samu dace, Allah ya maimaita mana. Eh, Allah ya bar mu na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gida a keɓe, Allah ya kwaranyo a keɓe, Allah ya kwaranyo da arziki da yalwa da albarka da ciniki mai alhairi da customers ta gangarowa afwajan afwajan ba yankewa. Kuma in sun zo a samu alkhairi a gurinsu da kuma kasuwar gaba ɗaya ita wannan, sannan kasuwar inda su suke harkar kasuwanci a duniya. Albarka wannan gaba da muka yi, Allah ya haka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar manzon sallallahu alaihi wasallam. Na to akwai dan uwa da bai da lafiya, a Malam Magaji, yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah, muna kamun kafa da wannan zama da abin da aka karanta na diwani da girman annabi sallallahu alaihi wasallam da aka faɗa, da sunan annabi da muka faɗa, da ayoyin da muka karanta, muna kamun kafa da su. Allah ya ba shi lafiya, ya ba dukkan musulmi lafiya. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya buɗe idanuwanmu, ya yi mana shamaki mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ta ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana shamaki, ya yi mana shamaki mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maka shamaki ka ga manzo Allah, duk damuwa ta kau, duk buƙata kuma za ta zo, sai dai ka sunkuya dan ka hau saman buƙata. Allah ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan halin mu ba, ba dan mun isa ba, kamar yadda shi ya ce. Kuma Allah ya nuna mana bila sababi, ba tare da wani ba mu da komai da za a kalle mu ai mana, to ai mana kawai dan annabi. Kuma sannan a ba mu duk abin da za a ba mu biduni shara'i, ka a sa mana sharadi a ce gashi nan mun ba ku kuɗi amma sai mun siyarwa ko mu kashe ko kan mu kashe, Allah kakkai mana hisabi. Ai mana haza da'una famunun awamsik bi gairi hisabin bijahi wannan zama da muka bijahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Malam Abbas, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara dankon zumunci dan abin da.